Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum jama'a. A na ji mutane suna raɗe raɗi wai ni an rasa gane kaina a social network ɗina, an rasa ni ina nake. To gaskiya a yi haƙuri, yau ne zan fito in gaya muku ra'ayin aini gaskiya. Na rantse da girman Allah, 4 plus 4. Billahi lazi ni dan Buhari ne na gani kashe ni. Kuma ita siyasa ba addini ba ce, wai dan ina Buhari kai kana Atiku, kar ka ji haushi na. Bare kuma iyayen gidan mu gasu nan, kowa iya karaɗawa ne neman abincinsa. Yanzu ba ga mai gida na Adam A Zango ba, ya karaɗa PDP. To ni ina nan a APC daren dam. Ubangiji Allah bai kowa da bas. Kuma an gama siyasa za mu dawo a haɗe a ci gaba da harkoki. Kar mu yadda wani abu ya haɗa mu tsakaninmu da mu da iyayen gidanmu da kuma al'ummarmu Najeriya, amma sai Baba Buhari tare da Annabi Muhammad iya.
To me za ka iya cewa game da mutane da suke ta faman zage-zage saboda asalin mai gidanmu ya koma PDP?
To mutane, abin da nake so ku fahimta, har gobe ina ƙara gaya muku, su zaɓe shi. In kana ra'ayin mutum, kana ra'ayi, kar ku wannan, kar ku yi ɓatanci ga mutum dan mutum ya tafi nema. Adam A Zango wallahi nema ya tafi, wallahi Allah nema ya tafi, ku bar shi a daruna, a zauna lafiya da kowa. Ni bai taɓa zagin kowa ba, kuma kar kowa ya zage shi. Kaga yanzu ai Adam A Zango mai gidana ne, to a ce ni in bi Zango mana, ko ba haka ba?
Haka.
To amma ni Buhari nake ra'ayi, kuma kaga bin Buhari ba shi ne zai sa ya ji haushi na ba, ko zai sa ya fasa mun wani abun da yake tunani na harkokin mu ba. A'a, ra'ayi ne ita rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
Wato dan Allah da al'umma, 4 plus 4.
Sai Tambaya ta gaba.
To.
Me za ka ce game da asalin wayancan mutanen da suke wa asalin 'yan Kannywood kashin dankali, wato idan abun kaso ya zo ya samu haka sai su riƙa yin son kai a cikin lamarin? To me za ka iya cewa a kai wannan?
To wannan Abin da zan iya ce musu, wannan dan kansu, saboda ni dai na yarda da in dai rabon ka ya zo, ba uban da ya sai hana, kuma duk yanda Allah ya zai ma, wallahi za ka yi.